Jiya da daddare wani matashi, ni ne neman walici na aurensa, ya zo ya same ni ya ce ya kai matarsa gida. Don haka na ce bari in zo in gaya maka. Na ce saboda me ka kai ta gida? Ya ce matsalar waya. Ya ce ni in na ajiye wayata ina bacci, ta san ina amfani da thumbprint ne, sai ta ɗauki hannuna sai ta danna akan wayata, sai ta buɗe ta caje wayar ta tas. Ya ce ban damu ba, ba komai. Ita kuma tata ban isa ne kusa da wayarta ba. In za ta shiga ban ɗaki da waya take shiga, saboda kada in ɗauka. Ita sai na kama ta da abubuwa wanda ban gamsu da su ba. Daman ni na siyo mata babban waya, sai na ƙwace kayata. Na ce zan siyo miki rakani kashi irin mai cocilan ɗin nan. Ta ce ba ta yadda ba. Da aka je gidansu sai babanta ya tsare ne min faɗa har da zagi, don me za ka ƙwace mata waya? Sai ce ai ni na siya mata baba, kuma yanzu na ƙwace, na fasa harkar wayan nan. Aka ci mutuncinsa, idai ya haƙura, aka lallaɓa, aka dawo da ita. Da ya zo aka ci gaba da shi ne ya ɗauke ta mai da ita gidansu akan waya. To za ku ga yanzu abin da yake faruwa, in za a yi aure ma, saboda shi bai yadda ba, ita ma bata yadda ba, in za a yi aure sai ta ce in karya sim. Ko ba ku san ana yin haka ba? Duk wacce za a yi aure sai a ce a karya sim. To in sim din ba matsala a cikinsa, don me za a karya shi? Shi ba zai da a karya nasa ba, amma ita za a karya nata. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata.